Rana ce wacce yake ta zo mana da girgiza ƙwarai da gaske, saboda wato rabuwa da muhimman bayin Allah da ya zaɓa ya ba su madafar jagoranci, kamar shugaban sojoji na Najeriya, Brigadier Janar Ibrahim Attahir, wanda ya cimma ajalinsa jiya da yamma, da shi da hafsoshin soja, la'allama da iyalan gida, kamar yadda labaran suka fito harshe biyu. Na farko ya hada da iyalai, na biyu kuma bai hada da iyalan ba. To Allah, kai ka halitta duniya da lahira don mu kaɗaita ka da ibada. Muna masu shaidawa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya yi wannan shaida cikin wanda suka gabata, Allah kamar rahama da jin ƙai, kuma ka bayar da haƙuri ga iyalan gidan kowanne daga cikinsu da kwanansa ya ƙare, wanda kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kuma ina amfani da wannan damar a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a matakin ofishin da nake aiki na ƙasa, wanda rassanmu na ƙasa da ƙasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, to nan ne cibiyarta. A madadinmu gaba ɗaya muna gabatar da ta'aziyya ga mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da majalisun ƙasar na dattijai da na dokokin ƙasa da gwamnonin Najeriya da dukkan mai madafan mulki, musamman kuma ila yau da mu masu wa'azi na musulunci da Allah ya saukar da shi domin zaman lafiyar ɗan adam a duniya da lahira. Na yi mana ta'aziyya duka, na yi wa wa'yanda ba musulmun ba, duk wanda yake da kyakkyawar manufar zaman lafiyar ƙasa Najeriya da ci gabanta, to Allah ya ba mu haƙuri, kuma na Allah baya ƙarewa. Allah ka sake kawo mana muzakkaran ma'aikata kamar wanda suka gabata ko fiye da su. Wa ma zalika alallahi bi aziz.